Jama'a, ko kun san cewa kashe Imamu Husaini da aka yi alaihi salam, da kashe ahlul baiti da aka yi, kai da halin da musulmai suke ciki a yau a duniyan nan, ya samo asali ne a Saƙifa? Saƙifa a yanzu duk wani abu da ya faru da al'umma musulmai na ta'addanci, na ƙasƙanci, na rashin imani ko wani abu, wato ƙasƙanci a halin da musulmai suke ciki a yau a duniya, da kuma halin da aka jefa 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kai musamman halin da al'umman Falasɗinu suke ciki a yau a duniya, ko kun san wannan abun sanadin shi shine Saƙifa? Duk wani hali da kaga musulmai suke ciki a duniya, sanadin shine Saƙifa. Manzan Allah ya faɗa yake cewa in an biya 'yansa to ba za a samu saɓani ba. Musulmai za su zama izza, za su samu izza, za su samu duk wani abu da ake buƙata matuƙar suka bi 'ya'yansa. Wannan wa'azi da manzan Allah ya mana ko kuma gargaɗi, musulmai suka sauka a kai. To wallahi matuƙar musulmai muna so mu sami 'yancinmu, muna so mu fita daga abin da ake mana danniya, abin muna so mu sami izzanmu, muna so haƙiƙanin musuluncin nan ya fito mu gan shi mu aikata shi, to wajibi ne mu koma mu san me ya faru a Saƙifa. Su me sunan malaminka? Me sunan malaminka? Sunan malaminka Balalau ne? Ko sunan malaminka Kabiru Gombe ne? Ko sunan malaminka Jingir ne? Ko sunan malaminka Ɗahir Bauchi ne? Ko sunan malaminka Ibnu wane ne? Ko ɗan wane ne? Ko waye? Ka je ka samu malaminka ka ce, malam, ka faɗa mana me ya faru a Saƙifa. Ka san me ya faru a Saƙifa. Sanin abin da ya faru a Saƙifa yana da muhimmanci a gare ka. Gaskiya abin da ya faru fa, in ka tambayi malamin ɗariƙa ya faɗa maka, koma malamin Izala. In ya ƙara faɗa maka, je malamin Shi'a. In ya faɗa maka, je malamin Ƙadiriya. In ya faɗa maka, je malamin komi. Ka je ka bibiya, ka je ka bibiya har ma ta wanda ba ma musulmai ba, ka je ka bibiyi history, ka san me ya faru a Saƙifa. Za ka gane cewa halin da musulmai muke ciki a yau, yanayin da muke ciki a musulmai a yau a duniya, ya samo asali ne daga Saƙifa. Ranar Gadir Khum, manzon Allah yake cewa mun kuntu maula wa fa haza Ali maula, wanda na kasance shugabansa Ali shugabansa ne. Har manzon Allah yake cewa alasto aula bil mu'minina min anfusihim, shin ba ni na fi cancanta ga musulmai akan kawukansu ba? Musulmai suka ce bala ya Rasulullah. Suka ce eh haka ne manzon Allah. Sai manzon Allah ce to man kuntu maulahu fa haza Ali maulahu, wanda na kasance shugabansa ne Ali shugabansa ne. Ranar Gadir ranar farin ciki ne na Shi'a, amma yau ni na sabu in sa baƙin kaya saboda kuma ranar baƙin ciki ce, saboda ranar ne ranar da aka tuna tawayen da aka ma manzon Allah. Manzon Allah ya ce musuluncin nan ya cika. Allah ya saukar da aya yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addinin musulunci. Amma manzo Allah da manzo Allah annabi Allah ya ce ma annabi ka ba ka faɗa cewa ga waye magajinka. Manzo Allah ya ce yana tsoron kan mutane su butulci. Allah subhanahu wata'ala ya mama wani manzo Allah umarni ya ce matuƙar baka faɗa abin da aka umarce kan nan ba, to tamkar ma saƙon baka isar ba ne. Menene? Saboda me? Mutane za su sauka akan hadafin musulunci. Gashi manzo Allah ya sadaukar, mun zo mun ci amanan manzon Allah. Na ce ka je ka bincika me faru a Saƙifa, me Gadir, ka je ka bincika. Na ce ka je ka bincika, ka tara malaminka, ka ce ya faɗa maka gaskiya, ka san me ya faru, ka san me ya faru, kar ka tsaya. Wallahi ka je ka bincika, dan in kana mutuwa kana wasa za ka yi mamaki a gaban Allah. Kai ka je ka yi bincike, wallahi za ka yi mamaki a gaban Allah subhanahu wata'ala. A ce ka tsaya ba za ka bincika me faru a tarihin musulunci ba, ana ce maka wai kulluhum udul, kai kuma ka zauna. Ana ce maka ashara mubashirin bil janna, kai ka zauna. Kan ana ce maka wai kulluhum radiyallahu anhu, kai ka zauna ka zara ido, ba za ka je ka yi bincike ba. Za ka gane, za ka gane, na ce za ka gane. Wassalamu alaikum.